Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mero, kashi na 12. Hajiya ta yi murmushin jin daɗi. Ai ba matsala ba ce, Allah ya dawo da shi lafiya. Ana na ana ta harkokin business ɗin ko? Ba hutu. Eh, ai shi ko da yaushe baya samun zama a gida. Neman kuɗi kawai aka sa a gaba. Ba a nan ba, ba a can ba, zamansa gida kaɗan ne. To dama ai, mai nema bai gaji zama ba, musamman ma idan akwai iyali. Haka momi ta amsa mata hirar da suke kamar mara lafiya, sai kusan 11 da wani abu ta bar gidan. Daren momi kasa bacci tai tana tunanin yadda za ta bullo al'amarin. Haranta Kasim take son Maryam ta aura. Ga kuma yanzu abin da Hajiyan ta zo mata da shi, sannan ba ta da wani farin ciki sai na Yarima. Ta ya za ta yarda Kasim ya aure ta? Ga Yarima. In kuma ta yarda Yarima ya aure ta, rigima ce ba 'yar kaɗan ba. Ta dafe kanta ta zauna a gefen gado. Wani, me yasa ban faɗa Hajiya an yi wa Maryam miji ba? Sai yanzu take jin haushi. Amma kuma idan har ta ji Kasim ne, ai za ta iya cewa Kasim ya bar wa Yarima. Kuma ga har na riga na faɗa a ƙauye Kasim yana son ta. Sai kuma su ga na yi musu magana biyu? Ta busa da iska bakinta tana limshe ido. Washe gari, ƙarfe 10:47 na safe, Kasim ya shigo ɓangaren momi. Zaune ya tare da ita a dining area. A kujerar da ya saba zama ya zauna yana kallonta. Momi, ina kwana? Ta kalle shi a hankali. Kana ganin fuskarsa kasan tana ɗauke da damuwa. Lafiya ƙalau, ka tashi? Eh momi, ke kaɗai kike karya? A'a, duk sun karya sun tafi makaranta. Kai ka daina karya a nan ko? Ya ɗauke fuskarsa sannan ya ɗauko wani zancen. Momi, ya magana tafiya? So nake na kai ki sannan na wuce, don yau zan wuni busy. Momi ta ɗan kurɓi ɗinta kafin ta ce ai ta ma zo tun jiya. Kallon mamaki ya mata. Nan gidan? Lafiya dai ko? Lafiya ƙalau, wata magana muka yi. Ta me? Sirri ce. Kamar ya momi, na san da abin da zai sa Hajiya ta zo gidan nan ba ƙarami ba ne. Don Allah ki faɗa min menene, ko dai wani abin aka ce ne. Ita dai momi bata ce masa komai ba, ta tsira masa ido. Har ya tsargu, ya tashi don kansa ya nufi ƙofa da tunane-tunane. Kasim, murya ƙasa-ƙasa momi ta kira shi, ya jiyo da sauri ya dawo. Gani momi. Ka faɗa matarka magana aurenka? Ya yi ƙasa da kansa, ya daɗe kamin ya bata amsa. A'a momi, ina tsoron abin da zai biyo baya ne, kin san ba fahimta za ta yi ba. Momi ta sauke ajiyar zuciya. Ya yi kyau, za ka iya tafiya. Ya kalle ta kamar ya ce wani abu, sai kuma ya juya ya fice. Dafe kai momi ta tana nema kanta mafita, kusan minti 30, sannan ta tashi ta nufi sama. Kusan Isha Siraj ya shigo ɓangaren momi. Ganin ba kowa a falon ya sa kai tsaye wuce ɗakinta. Zaune ya tada ta tarabka tagumi tana kallon windo. Momi, lafiya? Ta kalle shi a sanye da murmushin ƙarfin hali. Lafiya ƙalau Siraj, ka shigo? Yana ƙoƙarin zama a kusa da ita ce momi gaskiya ba lafiya ba, don tun da safe na ga damuwa a fuskarki. Akwai abin da yake damun ki momi. Ba ta ce komai ba, ta sauke ajiyar zuciya. Ganin haka ya ci gaba da faɗin barin kashi a ciki baya maganin yunwa momi. Babu kuma wanda ya dace ki faɗa sirrinki irina. Hankalina ba zai taɓa kwanciya ba momi, matuƙar naki ba a kwance yake ba. Dan Allah ki faɗa min abin da yake damun ki. Ta kuma kallon shi. Ko na faɗa maka Siraj baka da magani. Na ji ni dai, amma dan Allah ki faɗa mun. In dai ba so kike nima na shiga damuwa ba. Ba dan momi ta so ba ta fayyace masa komai. Suraj ya daɗe yana jinjina al'amarin kafin ya kalle ta ce momi, yanzu ke kina ganin shine mafita? Ni ma ban sani ba Suraj. Ita nake nema kuma na kasa samu. Suraj ya gyaɗa kai sannan ya ce to momi ga wata shawara. Momi ta juya ta kalle shi. Ina jin ka. Me zai hana ki ƙi yarda Kasim ko Yarima ya aure ta? Saboda me? Ya juyo yadda za ta fahimce shi da kyau. Ya ce kin ga yanzu idan kika bari Kasim ya aure ta, Yarima zai ta ganin laifinki shi da mahaifiyarsa. Kuma ita ma za ta dinga ganin kamar kin mata cin fuska. Kin ki bari Yarima ya aure ta kika ba a Kasim. Kin dai san Hajiya ba ta da wani farin ciki sai na Yarima. Tunda shi kaɗai ta haifa. Za ta iya ɓata da kowa a kansa. Kin ga in kika mata haka ba za ta taɓa manta da ke ba. Kuma za ta ga biki tashi aura Kasim ita ba har sai da Yarima ya ganta ya ce yana son ta. Tunda biki riga kin faɗa mata kin nema masa ita ba, kuma ita ba ganewa za ta yi ba. Sannan shi ma yaya Sai na ga kamar baya son Maryam ɗin sosai. Kuma kin ga yana ƙaunar matarsa. Ko auren Maryam ne za su yi ta samun matsala ne. In kuma kika yarda Yarima ya aure ta, nan ma biki tsira ba. Dan kin san yaya ba zai taɓa yarda ba. Kuma ni ma ba zan yarda ki aura masa ita ba. Dan zai iya musguna mata, ko dan ganin daga familin mu take. Kuma ko dan mu ji haushi zai iya mata hakan. Ko da yana son ta. Dan kin san halin Yarima, isasshen kanshi ne. Ko yanzu biki san dalilin da yasa ya ce sai ita kaɗai yake so ba. Tunda akwai 'yan mata da yawa a garin nan, kuma suna son sa. Dan babu wanda zai ce yana so ta ƙi shi, ko dan dukiyarsa. Bale ga mulki, ga kyau, amma ya nace shi sai Maryam. Baki san abin da yake shiryawa ba. Kuma kin ga duk ya cuce ta, mu dai ba kyalewa za mu yi ba. A ƙauye kuma da ke za su yi kuka. Don haka ni abin da nake ganin mafita shine, kawai ki barta a can ƙauyen ai mata aurenta. Duk wanda suka ga dama suka haɗa ta da shi, sai su aura mata. Momi ta gyara zama tana nazarin kalamansa. Ka kawo shawara Siraj, amma kuma har yanzu da saura. In har hakan ta faru, ita Hajiya me zan ce mata? Su ma kuma ƙauyen da na riga na ce musu Kasim yana son ta, ya zan ce musu? Har yanzu da sauran rina a kaba. Ya yi murmushi. No momi, kawai ki samu baba ku tattauna, sai a warware zancen auren Kasim. Ni da kaina zan kai ki ƙauyen. In ya so sai ki ce musu dama biki shawara da Kasim ɗin ba, kuma yanzu ya ji bai aminta ba, kuma matarsa ‘yar masifa ce, don haka kina tsoron abin da zai je ya dawo, don haka a bar zancen aure kawai. Duk wanda suka ga dama su aura mata. Ita kuma Hajiya idan kika dawo, sai ki faɗa mata an riga da an yi wa Maryam miji. Alƙawari ne tun tana ƙarama, don haka iyaye sun ce ba za su tada ba. Ko da ta ce ki kai ta ƙauyen karki yadda ki kai ta. Dan za ta iya zuwa ta roƙe su ta nuna musu kuɗi, ko ma shi Yariman da kansa don a yarda a aura mishi ita. Kuma idan aka yi wahala za ta sha, don kin ga ƙaramar yarinya ce, sannan ba wani tsayawa zai ba ta haƙƙinta yadda ya kamata ba. Kuma zai dinga ganin ta kamar wata ƙanwarsa ko ‘yarsa da ta masa abu ya dake ta. Ko ma kar ki faɗa masa har sai an ɗaura aure. Kawai momi wannan shine abin da ya fi dacewa ki. Momi ta yi murmushin jin daɗi ta shafa kansa. Ka kawo shawara Suraj. Hakan zan yi. Allah ya maka albarka. Shi ma ya yi murmushi ya ce amin momi. Shi kenan damuwa ta wuce ko? Momi ta ɗaga masa kai. Sannan ta tashi tana faɗin to mu je ka ci abinci, dan na san baka ci abincin dare ba. Je ka gani nan zuwa. Ok. Ya juya ya fice cike da farin ciki. A waya momi da Abba suka yi magana, dan kasa haƙuri ta ganin ta samu mafita. Sosai ya so ta bari idan har ya dawo su je tare, amma ta ƙi. Dan yadda Hajiya ta matsa mata kullum cikin kiran wayarta take. Ranar Alhamis tun da safe, Suraj ya fitar da motar da za su tafi. Suna karya suka kama hanya. Ƙauye. Ajiyar zuciya Gogo ta sauke, sannan ta ce wannan magana ai kamar an yi sara akan gaba ne. Momi ta mata kallon rashin fahimta. Me kike nufi? Wani abin ne? Gogo ta ce akan maganar nan ne. Wai Halilu yanzu ya fito, wai santa yake. Bai tashi magana ba sai da ya ga an yi wannan magana. Ki ji min rainin hankali fa. Momi ta riƙe baki. Yanzu Halilu ne ya ce haka? Gogo ta ce ai kuma biki san wani abin haushi ba. Wallahi tsoho ya yi tsaye, shi sai Halilu zai aurawa. Amma tsoho ya ji da Kasim ne ake son haɗa ta? Wallahi ya ji, kin san matsalar da aka samu? Ya riga ni zuwa yi magana. Dan ni a yadda na yanke, sai an ɗan kwana biyu kusan idan za ta koma, sannan ne maganar. Kin ga koma menene? Amsar idan kuka je sai ku ji. Aiko yana jin haka sai kawai ya je ya faɗa wa tsoho, wai shi son ta yake. Ni kuma da na ji haka sai na je na ce ai ga abin da kika ce. Aiko tsoho ya ƙi yarda, ya dinga ganin laifina. Ya ce wai ni nake son juyar da abin hakan. Ai da kun so shi za ku samu ku yi magana, ba ni ba. Wai shi dama yana son ya haɗa su, amma yana tsoro. Amma tun da yanzu har hakan ta faru, shi kenan ta kwana gidan sauƙi. Shi Halilu zai bawa. Babu yadda ban yi ba, amma ya tsaye ce shi fa lalle sai Halilu zai bawa. Na dai san ya kwashi ƙarya da gaskiya ya faɗa masa. Momi ta ce to ita Maryam ɗin tana son shi? Ai fa kin ji inda matsalar take. Nan ita kan ta tsaye ta ce ita ba ta son shi. Yanzu haka ma in kika yi mata maganar kuka za ta yi. Dan ƙari. Ai ku akwai matsala. To ba a faɗa tsoho ba ta son sa ba? Ai sai ki abin da tsoho yake nema ai shine ya tsaya kai da fata, wai ko ba ta so sai an yi. Shi dama ya yanke shawarar aurar da ita dan ya gaji da tsegumin mutane. Mummy ta ce amma kuma gogo, ai na ga kamar shi Halilun ba shi da wata matsala. Ai ko shine mai matsala. Ni fa na riƙe shi tun yana ɗan ƙarami. Yanzu haka ganin da kike masa baya noma. To ɗan ƙauye in bai yi noma ba me zai yi? Sannan babu sana'a, babu wani aikin fari bare na baƙi.
In kin yi magana ya ce miki wai karatu zai, ba zai iya rayuwar ƙauye ba. Kuma karatun nan bai wani zurfi ba, balle a ce aiki. Kuma an ce aikin ma fa ko a can birni wahala yake. To ina wani abin kurari tunda babu abinci da mata. Momi ta jinjina kai, za ta yi magana ta ji an rungume ta da ƙarfi. Ta yi dariya, jin Mera ce ta ce tun ɗazu muka zo, ban ganki ba. Kina can gurin yawo ko? Mera ta yi dariya ta ƙara rungume ta. A'a Momi, tunda kuka zo na ga Siraj ya je da ni yawo, sai yanzu muka dawo. Momi, na yi message ɗinki. Missing ake cewa, ‘yar boko. Gogo ta yi dariya ta ce haka muke da ita, abu kaɗan sai turanci, ita ga ‘yar boko. Momi ta juyo da ita ta zauna daidai. Ina kuka je yawo? Wato kin ga shigowarmu, amma da kika ga Siraj sai kika share ni ko? A'a Momi, yawo fa muka je da mota, ko ina sai kallon mu ake. Ta ƙarasa magana tana wani marmaɗe idanu. Momi ta ce kin samu abin da kike so ko? Ki yi wa mutane kuri. To ina kika baro shi ko ya sake fita ne? A'a, waya yake yi, yanzu zai shigo. Momi, kin ci abinci? Da murmushi Momi ta ce a'a, gogonki bata ba mu ba amarya. Nan da nan Mera ta ɓata fuska kamar ta fasa kuka. Momi, ba na so, ki daina. Momi ta dafa ta. Ai dole ki so, ke dai tashi ki ɗauko mana abinci. Sai ta matsa gefenta ta takure, ta haɗe kai da gwiwa. Siraj na shigowa ta rushe da kuka. Da sauri ya ƙaraso kusa da ita. Lafiya, me aka yi mata? Mummy ta ce wai da an ce mata amarya shine take kuka. Kamar ya, aure za a yi mata ne? Eh, Halilu za a aura mata, wai ita kuma ba ta son shi. Yayi murmushi ya shiga lallaɓa ta yana ba ta haƙuri. Da kira ya samu ta shiru ta tashi ta nufi ɗaki. Gurin su Momi ya nufo yana faɗin wai yanzu daga yin magana har an juyar da abin kan Halilu? Kamin ya zauna Momi ta ce a'a, dama rigima da ake ta yi kenan, wai shi son ta yake. Na Momi ta labarta masa komai. Sosai Siraj ya yi mamaki. Ya kalli Gogo ya ce me yasa ba kya son auren Gogo? Halilun ba shi da halin ƙwarai ne? Gogo ta ce a'a wallahi yana da shi. Ni na riƙe shi tun yana ɗan ƙarami. Gaskiya ba shi da wani mugun hali. Suraj ya ce to me yasa ba kya son ya auri Maryam? Ni a gani na ba wani abu ba ne. Kin ga shi ma ai dan uwa ne. Kuma duk duniya bana ganin akwai wanda ya dace ya aure ta sama da shi. Ke fa kika rene shi Gogo. Ya tashi a hannunki. Yanzu dan ya ce yana son Maryam, idan kika ki ba kya ganin zai iya shiga damuwa? Ni a gani na ko da a ce bai yi magana ba, ke ma ya kamata a ce kin haɗa su. Balantana har yayi. Gaskiya Gogo idan kika ki goya masa baya, baki masa adalci ba. Kuma kin nuna masa ke ba ke kika haife shi ba. Gogo ta yi shiru tana nazarin magana. Amma fa Siraju, ita mai raba ta san shi. Kar ma ki kawo wannan Gogo. Maryam karamar yarinya ce, bata san so ba. Ko a birni kamar Maryam za a iya aura mata wanda aka ga dama, balle a ƙauye. Ku ne kuke ƙara sawa tana cewa ba ta son shi. Kawai ki ma bar wannan zancen, in ta girma a gidansa babu zancen ki. Gwaggo ta yi dariya, kuma fa haka ne Suraj. To Allah dai ya zaba mana abin da ya fi zama alkhairi. Do suka ce amin. Suraj ya ce amma dai Goggo, ba za ku raba ta da karatunta ba ko? Goggo ta leme baki. Karatu kan ai ya sha kashi. Tunda an mata aure ai tarewa za ta yi. Kaga to babu wani zancen karatu. Amma gaskiya Goggo ku barta ta yi makaranta, ko da ta yi auren ne. In ta ƙare karatun sai ta ci gaba da zaman aurenta. Gwaggo ta nuna musu idanta tana faɗin ni dai ka ganawa. Yanzu ko auren nan aka yi, nan za ta yi ta zama, don ba shi da gurin da zai aje ta sai ya yi gini. Suraj ya shiru daga haka bai sake magana ba. Can Momi ta ce wai ina wadda ta je ɗauko mana abincin ne? Gwaggo ta ce ai fa sai ki yi, ba fa za ta ɗauko ba don fushi take yi. Momi ta yi dariya. Yo in ban da abinki Maryam daga faɗar gaskiya sai cibi ya zama ƙari? Gwaggo ta tashi tana faɗaki tana faɗan bari na ɗauko miki, in dai wannan ce sai ki shekara. Suraj ya tashi, ni bari na je bakin kasuwa, kamin ki ƙare cin abincin na dawo. Kai ba za ka ci ba? Kai Momi, kin san ni ba zan iya cin abincin nan ba. Bari dai na je can ko zan samu abin da zan ci. Momi ta ɗaga mishi kai, ya saka hannayensa aljihu ya fice. Kai tsaye bakin kasuwa Suraj ya nufa. Dama ɗazu da suka wuce ya hango gurin da Halilu yake zaune. Halilu na hango shi ya ɓata fuska. A ransa yana babu wata magiya da za ku min na bar muku ita. Wallahi boko dai ni ma na yi, don haka ba ku fi ni wayewa ba. Suraj ya ƙaraso kusa da shi ya masa sallama tare da miƙa masa hannu. Ciki ciki ya karɓa yana juye da fuska. Suraj ya yi murmushi ya zauna akan teburin da yake zaune yana faɗin kai kaɗai ne kake zaune? Eh, ina hutawa ne. Sai ya kalle shi yana faɗin Halilu ka saki jikinka da ni. Ba na nufin cutar da kai ko tilasta ka ka yi abin da ba shi kake so ba.
Ni shawara kawai na zo na baka. Kuma ina son kai nazari ka ɗauki shawara. Kar ka kalle ni a matsayin ɗan uwan Kasim. Ina so ka kalle ni a matsayin ɗan uwanka. Halilu ya juyo kalle shi. Wace shawara ce? Suraj ya dafa shi ya ce, na ji an ce ka fito kana son auren Maryam. Ita kuma ba ta son ka. Kuma ka ga yayana ma yana son ta. Bacin shi kuma akwai wanda yake son ta a can birni. Sannan na ji an ce baka da sana'a. Baka kuma da gurin da zaka aje ta. To kuma yanzu na ji zancen wai sai ta bi mu birni. To abin da nake so da kai shine, ka yi sauri ka matsa a ɗaura muku aure, ko da baka da gurin aje ta ɗin. Dan idan kai sake, to za ka rasa ta. Kaga idan ka aure ta, ko da a ce sai ta je birni, kana iya ƙyale ta ta je ta yi karatunta. Amma fa da aurenka, kaga kamun ta ƙare, kai kuma ka samu aiki, kaya gidan da zaka aje ta. Ni zan iya taimaka maka ma ka ci gaba da karatunka. Amma kakka yadda wani sati yayi ba a ɗaura maka aure da ita ba. Halilu ya tsira wa Siraj ido yana son ya tantance abin da yake faɗi. Ta zai masa wannan shawara bayan shi ɗan uwan Kasim ne? Me yasa yake son shi ya aure ta sama da Kasim? Can wata zuciya ta ce, amma kuma fa gaskiya ya faɗi. Tunda ba ni da gurin aje ta, bale abin ciyar da ita. Kuma na san yanzu Mairo ba za ta yarda ta zauna a ƙauye ba. Tunda na ji mata fara zancen sai ta bi su. Kuma gashi ya ce zai taimaka min ƙarasa karatuna. To in har da gaske yake, to ko in na aure ta na huta. Don ko ta je can birni ne ganta ya ce yana son ta, na dai riga na aure ta. Dabashin da Siraj ya sa ya dawo daga duniyar tunanin da ya tafi. Ya ce, ka yarda da shawara ta Halilu, shi ne kawai mafita a gare ka. Halilu ya ajiye zuciya sannan ya ce, maganganunka abin dubawa ne Suraj. Sai dai na kasa gane ta ya za ka goya min baya na aure Mero bayan yayanka ma yana son ta. Suraj ya yi murmushi ya ce, shi yasa tun farko na ce kar ka ɗauke ni a matsayin ɗan uwan Kasim, ka ɗauke ni a matsayin ɗan uwanka. Halilu, bana nufin cuta a gare ka. Na yi hakan ne saboda shi Kasim yana da mata, sannan kuma zaman da Maryam ta yi a birni shi yasa ya ganta ya ce yana son ta. Saɓanin kai da tun tana ƙarama kake son ta. Ko ɗazu na faɗa gogo, babu wanda ya dace da Maryam irinka. Halilu, ni fa ban ce dole ka ɗauki shawarata ba. Kawai in ta yi maka shi kenan, in kuma bata maka ba duk ɗaya ne. Ya ƙarasa magana tare da tashi tsaye. Halilu ya miƙa masa hannu yana faɗin, na gode sosai Suraj, zan yi tunani a kai. Ni ma na gode da ka bani lokacinka, Allah ya shige mana gaba. Nan suka yi sallama, Suraj ya nufo gida. Bakin ƙofa ya tarar da Mira zaune, tana riƙe da ɗan kara tana zane a ƙasa. Da murmushi ya fito daga motar ya nufo ta. Sai da ya kusa kawa kusa da ita sannan ta ɗago ta kalle shi. Da wani turo baki wai ita ga mai fushi. Sai da ya zauna kusa da ita sannan ya ce, me aka miki ne Maryam? Wai momi ce ta ce ba za ta je da ni birni ba. To ai hutunki bai ƙare ba, kuma kin ga aure za a miki. Babu ma zancen koma birni gaba ɗaya. Rayuwarki ta dawo nan kenan. Da sauri ta kalle shi. Ni wallahi ba zan zauna ba, kuma ni ba na son aure wallahi, ba na son Halilu. Da kuka ta ƙarasa magana. Sai da Suraj ya duba ya ga babu mai kallon su, sannan ya ce, in baki shawara? Ta ɗaga mishi kai. Kar ki yadda a aura miki Halilu. Kin ga ɗan ƙauye ne, kuma duk wani abin daɗi da kika san kina ci, da kin aure shi kin daina cin sa. Sannan kuma kin ga babu ke babu karatu, babu zuwa birni. Nan zaki ta zama kina daka da zuwa daji kina ɗebo kara. Shikenan kin yi ban kwana da jin daɗi. Mu ma ba za ki sake ganin mu ba har momi. Sai ta ƙara fashewa da kuka, ya saurin rufe mata baki yana kallon ƙofa. Shh, kar su ji ki. Kina so na baki wata shawara? Na mata kuma gyaɗa masa kai. Ya ce, to ko da an ɗaura miki aure da Halilu, kar ki yadda ki zauna. Ki ce gurin mu kike so, ki ta musu kuka. Ki ce ke sai an bar ki kin yi karatu. Idan kika yi haka na san za su bar ki ki bi mu. Amma in ba haka ba, shikenan ba za ki ƙara jin daɗi ba, kin ji? Cikin murya kuka ta ce, to goggo zan yi wa ko tsoho? Dukansu har Halilin. Ki ce in dai yana son ki to ya bar ki ki je. Ki ta masu kuka kina murje-murje. Idan kika ga sun ki, sai ki ce ke sai kin kashe kanki. Magana yake yana wani kalle-kalle kamar wani munafiki. Ita ko sai daga kai take. Ya riƙo hannunta. To ki min alƙawarin ko me za a yi ba za ki ce ni na faɗa miki haka ba. Na yi, wallahi ba zan faɗa ba. Ya yi murmushi. Yawwa, ai in ma kika faɗa ɓata zan yi da ke. Da haka kar ki faɗa kowa, kin ji? Share hawayenki. Ta sa hannu ta share hawayen yana taya ta. Sai da ya goge mata fuska sannan ya riƙe hannunta suka shiga cikin gida.
Tabɗija. Anya Suraj, anya waɗannan shawarwari naka na kowane ɓangare da kake bayarwa, anya ba da biyu ba? To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya.
Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.